Akwai abin da yake faruwa a kaina a social media ɗin nan. Na san 'yan uwa da abokan arziki gabaki ɗaya suna ji suna gani. Sannan duk wani mutum da ya ansa sunansa masoyina ko yana tare da ni, na tabbata da cewa bai ji daɗin wannan abubuwan da suka faru ba. Ni kaina mai magana, like I was saying, ni kaina mai magana, ni kaina bana jin daɗin abin da yake faruwa, duk da cewa na san ba ni nake yin abin ba. Shi ne da yin abin, amma ni ne da jin kunya. Let's be honest to each other. Mutane na da muke tare da su a zahiri sun ban haƙuri, sun min nasiha, sun ban haƙuri, sun min nasiha, suka ce, "Dan Allah Sayyada, ki haƙuri, ki yi shiru." Alhamdulillahi, nasihansu ya yi tasiri a tare da ni, na yi haƙurin, na yi shiru. Amma akwai wasu mutane wanda a ko da yaushe ni mai laifi ne a gabansu, das makiyana, sai suka ɗauka shirun da na yi kaman bani da gaskiya ne ko bani da abin da zan ce. Ni ko nake da gaskiya, ni ko nake da abubuwan cewa. I have a lot to say, but I have never say it. Dalili na shine aure ya wuce wasa. Aure ya wuce tunanin mai tunani. Sunnan ma'aikin Allah ba haka yake ba. Ba haka Allah da manzansa suka koyar mana sunnansa ba. Idan shi hankalinsa ya gushe, ni kuma hankalina bai gushe ba. Akwai wani magana mai muni wanda ya yi a kaina a social media. Na san mutane da dama they have been waiting su ji wannan abin. Sannan ni karan kaina mai magana, I have been waiting nima in ji me na yi. Na san kowa ya san da zancen nan, inda yake cewa akwai abin da matarsa ta masa. Idan ya zo ya faɗa, sai duniya ta tsani matansa na shekara 10. Me na yi? Alhamdulillahi, ni dai na san baka kama ni ana zina da ni ba, baka kama ni ina lesbian ba, baka kama ni ina shan giya ba, baka kama ni ina cin naman mutum ɗanye ba. To ni ko menene ne haka da har idan ka gaya wa duniya, duniya za ta tsane ni na shekara 10? Duniya za ta so ta ji wannan abun, kuma ni karan kaina zan so in ji wannan abun. Saboda ka bar mutane cikin kwankwanto, kai ka fara, ya kamata ka zo ka karasar musu. Sannan akwai magana na biyu da ya faɗa, ya ce shi yana son matansa kuma shi mai rufa wa matansa asiri ne. Ban yadda ba, idan ka rufa min asiri, Allah ya isa tsakanina ni da kai, ban yafe ba. Ka zo ka faɗa wannan magana. Sannan kana ikirari da cewa kana so na, kuma kana ikirari da cewa ni matanka ce har yanzu. Duk wani mutum mai kishin matansa, mai son matansa, zai zo ya faɗi haka akan matansa? Where is the love? Where is the love? Sannan ka zo ka ce ma mutane wai ni ina neman sulhu da kai. Point of correction. Sulhu alkhairi ne. Amma ni a wannan gaban da muke yanzu ba na neman sulhu da kai. Dalili na da na ce ba na neman sulhu da kai shine ka nuna wa duniya kana so na, kuma duniya ta tabbatar da cewa kana so na. A yau idan na zo na yi sulhu da kai, mutane abin da zai zo musu ransa shine za su gan kamar na ji tsoro ne, saboda ka ce za ka tona min asiri, shi yasa na yi maza na je na shirya da kai. To ba na neman shiri da kai ko kaɗan. Ina so ka zo ka faɗa wannan magana. Sannan ka zo ka faɗa wai ni na kai ka kotu na ce ka sake ni. Wai na kai ka kotu na ce ka sake ni. Idan fa mai faɗa wawa, mai ji ba wawa ba. Wato idan har an kai gaban da na kai ka kotu ka sake ni, ka gan that means Ni ne bana son zama da kai, ba wai kai ba ne baka son zama da ni ko? A maganganunka kenan fa. Shi yasa na ce idan mai faɗa wawa, mai ji ba wawa ba. Idan ka zo ka yi complain a social media da cewa na kai ka kotu ka rabu, saboda ka rabu da ni, wato ka gan kana tabbatar wa duniya kenan ni ce bana son zama da kai, kai kana son zama da ni ko? Wa iyazu billah. To abin da yake ban mamaki sosai a cikin wannan zancen shine, ya za a yi a ce matanka ta yi abin da duniya za ta tsane ta na shekara 10, kuma har yanzu kai baka rabu da ita ba, kuma kana ce kana son matanka? Baka rabu da ita ba kuma kana son matanka. Wannan maganganun gabaki ɗaya da na zo na faɗe shi a nan gurin, ba sirrin gidana na kawo ba. Magana ce da kai ka yi shi a social media, ba sabon magana ba. Yawwa, magana ce wanda akwai shi, ba sabon magana na kawo ba. Kuma idan sama da kasan nan za su haɗu, ni Sayyada Sadiya Haruna, yanda Allah ya shiryar da ni, yanda Allah ya ganar da ni, wallahi tallahi na fi ƙarfin in zo in tona sirrin aure na a social media. Kuma ko a zahiri, wallahi mutum bai kai ba duk kusanci na da shi wai in gaya mishi sirrin gidan aure na. Wace ce kankat a gurina idan ka cire Allah da manzansa? Shine mahaifiyata. Kowa ya san ina ji da mahaifiyana, both zahiri da social media. To wallahi ko mahaifiyata ce, ba zan gaya mata sirrin gidan aure na ba. Auren nan na taɓa yi, kuma kai ma ka taɓa yi. Kana da ɗa, ina da ‘ya. Aure haƙuri ne, kuma shi sunnan ma'aikin Allah ibada ne. Idan ba mu zauna mun ƙaunace junanmu, mun so junanmu, mun rufa ma junanmu asiri ba, mun yi wannan ibadan da Allah da manzansa suka ce a yi, to ni ban gan amfanin wasu maganganu ba. I'm really really disappointed at you. I don't know what I did to deserve this from you. Wallahi kai kake yin abin, amma wallahi ni nake jin kunya. Kai kake yin abin, wallahi ni nake jin kunya. Kuma Allahn da ya halicce ni da shi ne ya san sirrin zuciyata. Ya san wannan auren da na yi, na yi shi da kyakkyawan niyya ne. Kullum addu'ata da fata shine Ubangiji Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ni da mijina. Hasali ma fa ana ɗaura auren na zo Saudiya, na zo aikin hajji. Na yi maka addu'a sosai, na yi wa aurenmu addu'a. Allah ya albarkace rayuwar aurenmu. Allah ya sa, Allah ya sa mu zama, I don't want to cry. Allah ya sa mutane wannan aurenmu ma ya zamto abun koyi ga wasu. Saboda in ma kana tunanin Sayyada ba za ta iya ta aure wane ba, to na aure shi. In kana tunanin shi kaskantaccen mutum ne, to na aure shi. Idan kana tunanin ba level ɗina ba ne, to na aure shi. Yau idan ka zama mutumin ƙwarai, sai na fi kowa jin daɗi a duniya. Amma kuma sai Allah ya zo ya jarabce ni da wannan abin. Despite that, I'm not regretting. I'm not regretting saboda na san yana cikin kaddarata ne. Kuma na tabbata Allah ba zai taɓa jarabce ni da abin da ba zan iya ba. Allah ya san zan iya, shi yasa. Allah ya san zan iya, shi yasa ya jarabce ni da shi. But I don't know what I did to deserve this from you. I don't really know. I don't really know. Akwai maganganu masu muni da ka faɗa a kaina. Idan ka faɗa abin da ne, sai mutane sun sani na shekara 10, sannan kana so na, kai mai rufa min asiri ne. Sannan ka zo duniya kake tabbatar wa duniya da cewa wai kai ka daina zina. Wato ka ga idan an kalle ni a hanya, sai a ce ai ga matan wace wanda mijin, ga matan wace mazinaci. Wato ka tabbatar wa duniya kenan mazinaci na aura. Ka tabbatar wa duniya da cewa na aure mazinaci. Wallahi kai ne da yin abun, amma ni ne da jin kunya. I'm really really disappointed. I'm really really disappointed. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana.